Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun guda uku rankatakaf, wato dai jam'iyyar APC mai mulki da kuma jam'iyyar PDP mai alamar laima, sai kuma jam'iyyar NNPP wadda ke biyayya ga tsohon gwamnan na Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Lokaci ya zo daidai wajen gudanar da taron su na siyasa na yaƙin zaɓe da ake ganin shine na ƙarshe a batun babban zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da za a gudanar a ran Asabar 25 ga wata. To sai dai wasu ganau sun bayyana cewa al'amarin ya fara ƙazanta ne unguwar Na'ibawa 'yan Lemo daura da makarantar nan ta Sa'adatu Rimi, a lokacin da mabiya bayan tsohon gwamnan na Kano Kwankwaso ke dandazo da kuma kama hanyar zuwa kwanar Ɗangora domin dai taro madugun nasu daga can jihar Kaduna, a wani lamari da ake zargin magoya baya ne na jam'iyya mai mulki ta APC suka yi musu kwanton ɓauna a daidai rukunin gidajen Kwankwasiya. Al'amarin da ta kai ga an yi kacibis da kuma samun raunuka har ma da ƙona motoci masu yawa. Ga ma dai abin da wasu ganau ke cewa.
Sunana Jibrin, a dai sau nake tuka. Eh, gaskiya dai akan idona na ga 'yan APC suna ta sassara 'yan PDP, 'yan NNPP kai, da motocinsu suna ta ƙwaƙƙonewa. Duk wanda aka tabbatar ɗan NNPP ne, to za a biyo shi, in kashe shi ne ma, in sassara shi suna ta yi. Gaskiya a gabana ni ba zan ce ma ga adadin mutanen da aka daka ba, saboda akan goma suka tsaya, kana shigowa kankon suna ciki. Wannan kangon na bayan Kwankwasiya ɗin nan suna shiga, kana shiga za a famma ana dukanka. Ai akan titi kashe titin ma suka yi gaba ɗaya. Gaba ɗaya sun kashe titin. Gaskiya motocin da aka fasa ba zan ce ma ga adadin su ba, dan akalla dai na ga sun fi 10 a gabana, na gaggani sosai. Eh, gaskiya dai ban ga wanda ya mutu a gabana ba dai, saboda kaga in aka daki mutum kowa ƙoƙari yake yayi ta kansa.
Akwai wanda suka faɗa gaban ka ba su motsi ba?
Gaskiya akwai, na gaggani sosai. Ni ma ta inda na sha guduwa ne na ban mashin ɗin na je, sai da abin ya ɗan rafa sai na dawo na ɗau mashin ɗin na. Eh, na samu mashin ɗina, ba abin da ya same shi. Eh, gaskiya dai ni dai shawarar da zan bayar, sai an kula mutane ƴan uwanmu talaka, sai an kula dole, kuma sai an samu tsaro akan harkar zaɓen nan. Gaskiya dai akwai matsala har yanzu a harkar tsaro a wannan ƙasar tamu.
Wannan rigimar kawai hauka ne, rashin tunani. Wai su dole sun san idan Kwankwaso ya shigo gari yau, ya zo ya ɗan zagaya, to ya ƙara karya musu alƙadari. Saboda shi ne abin da ya sa. To yanzu idan aka ɗan yi hakan, tunanin za a ɗan ji tsoro kamar wancan karan.
To tun yaushe aka kawo wannan mutanen gidan?
Wayannan mutanen tun jiya. Ai jiya da
A ina suka kwana to? A ina suka kwana?
12 dare.
A ina suka kwana? Nan gidan Alhassan Adan?
Waɗansu ana tunanin ana suka kwana. Waɗansu ana zargin ana suka kwana gaskiya.
Wannan haƙin to wannan haƙin na cin wuta ke? Inna lillahi.
Da wuta da motoci a gidan. Da akwai motocin NNPP a abuna APC a ciki. Ai na gansu. Ni na ga wasu sun fasa ai albikirin.
Na gan su yanzu muna babur tare da
Ka san me ake siya? Aka sauke. Yalla bai, mun gama aiki, aikin ku yana kyau, aikin ku yana kyau, amma aikin ku yana kyau, aikin ku yana kyau.
In ji su a motar.
Gidan gwamnati aka Na rantse da Allah ce yake aikin ku yana kyau, shikenan mun ga aiki, mun ga aiki.
Da gidan gwamnati aka Ai wannan gawunan nan ana ganin wai mutumin Wallahi.
Aikin ku yana kyau, mun ga aiki. Ni da kaina na ji. Na rantse da Allah da Annabi na yanko a babur.
Wallahi dan iska ne wallahi.
A lokacin ya ji ana aikin ku yana
Wai na za
Wace mota ta kace? Ba maki mu ga mota hanya ma. Jibci lamba ina?
Ce baka, number gwamnati ce. NUB.
N
NUB.
NUB.
NUB aka rubuta a nan ba. Eh, ta daɗe tana cewa da ka ga ba ni ya ga kawai da haka da kai da ce to. Ya ce to wannan aikin hukuma ne wannan. Ai yanzu nan wai zuwa kai aka je aka ɗan rama. Ramuwa suka je suka yi.
Ai da an haɗu da daman sun Tun suna man da police suka shigo sun kore su, ai sun farka.
Allah ya rufa.
Ta baya suka fita.
Ta baya suka fita.
Shine sanda Mustapha ke
Kai, yawan nasu ya ɓaci fa.
Yawan su ya ɓaci.
Na rantsi da girman Allah wannan suka darwa local government sun tashe ta.
Sai sun tashe ta. Kai ka gama.
Duk local government din da suka jira mata wallahi sun gama
Ai selection suka yi. Selection suka yi suka kawo su nan gurin. Da su da safe.
Ma zafin aka yi wannan.
Na rantsi da Allah ga su ba su da imani. Amma a jikinsu ba ga su nan suna gudu, jini na zuba daga jikinsu, su ma an jijji musu ciwo. Eh.
An harbe su.
Wasu harbi ne ko? Saboda suna gudu yanzu ga su nan na ga jini na zuba.
Wannan sojin sun yi harbi?
Kai kai ka ji harbin gwada. Ka ji abin da aka yi. A nan ma ta nan ma an harbi a nan gurin. Muna tsaye nan gurin.
Awa da yawa biyu baya za mu tsaya a nan. Kai ba harbin wannan abin ba ai kamar yaƙi ba aka zo.
Kai. Shi sa wasu ke buguwa da kawai jiha ake cewa wai Kano ba lafiya.
Ka ga mejo sai kira da ake mebo mebo ga wani friend ina yanzu ya zo, wani mejo ya ce wai yana bakin gate din Kwankwasiya, wai rigima ake yi. Na ce wala daga sai nisa. Ya ce ya aka yi family din mu, na ce ba abin da ya same su suna.
Yar gida nan ne?
Ga gidansa nan jikin gidana, wannan gidan ne ya kare mana gidan. Ga gidansa ganawa.
Yanzu shi Alhassan Ado haka zai siyasa nan yanzu.
Ai to ai ya tafi. Ai ya tafi. Ai ya tafi Alasan. Alasan ai ya tafi. Ko wannan abu da ya faru a Tudun Wada ɗan kare garin mu, ka manta suka fara.
Hanya fa yanzu tsibi tsibi 'yan Kwankwasiya ne. Suna nan ba sa komai.
Ko ina 'yan
Ba sa rigima ba sa, amma kuma tun daga Zaria Road ba wani abu da ake a hanya.
Gaba ɗaya sauran.
To sai dai gabanin haka an gano jerin gwanon wasu motoci ɗauke da hotunan jam'iyya mai mulki ta APC a Kano da ake zargin cewa an kawo su gurin ne domin dai ta da hankali.
Ba hankali.
Ko bayan motar nan sai ta mana kowa Abdullahi. Bari ka duba gefen ka inda yadda za ka zaga.
Ka gan su nan. Chairman, ka gan su nan. Sun yi sansani, ka gan su nan.
A wannan bidiyo yayi.
Ka gan su nan. Ka ji ko yauwa, saman kaji suna yaƙi sai da komanda. Kaga definitely mutanen komanda ne. Ga wannan motar tasu. A ganta duka ga su nan. Mota mota, an fi mota 40. Ka gan su, kalli cikin nan. Ta wani 40 ai sun kai 100 a cikin Kwankwasiya. Ka gan su nan.
Wannan na cikin tasha da suka buya.
Ga su nan.
Wannan ɗan Kwankwasiya ba wanda zai wannan sai da.
Wannan da sai ka cire hularka ka je ka ce musu DSS ne suke ta zaga ku ba.
Muje.
Ku sauri ku bar gurin nan.
To sai dai daga bisani kuma sai gashi kwatsam waɗancan mutane da ake zargin jam'iyya mai mulki ce ta adana su a wancan yanki sun banka wani sashi daga gidan ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Tudun Wada da Dogo wuta. Baya daga nan kuma da banka wasu motocin da suka fito sha'anin siyasar wuta.
Yau mu gode wa Allah. Tafiq!
Allah ki koma sama. A'a, yanzu ka san ba za ku turo ta gidan mai ba, za su iya zuwa su sa mana gaskiya a gidan mai gaskiya.
Gaskiya.
Tura ta, a tura. A mu je.
Ya zuwa yanzu dai wata majiya na bayyana cewa gamayyar hukumomin tsaro a jihar Kano sun dakatar da duk wani taro na siyasa a wannan rana ta Alhamis, wanda dama ke zaman jajiberin washe garin zaɓe. Har ma dai ta gayyaci shugabannin jam'iyyun guda uku, wato NNPP mai kwandon kayan marmari, sai kuma jam'iyya mai mulki ta APC da kuma jam'iyyar PDP wani taron gaggawa. To sai dai wata majiya ta bayyana cewa ilahirin shugabannin jam'iyyun uku sun yi watsi da wannan gayyata. Wannan al'amari dai yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi mabambanta a nan Kano ke ta kiraye-kirayen cewar a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. To sai dai gashi gabanin zaɓen ma an fara yinwa mai ta fara fita fili.